Yauwa, kamar yadda wasu abubuwa suka gabata game da Zealy a bidiyon mu na baya, kai ɗan yi bayani akan Zealy platform na kasancewarsa Web3 platform ne, ko kuma ka ce campaign platform, wanda masu project suke hosting campaign ɗinsu ko kuma wani abu mai kama da wannan a cikin shi Zealy ɗin. Sai mutane su zo kamar airdrop hunters, mu kenan yawanci, zai zo su kammala wasu quest da kuma tasks domin su samu reward. Sannan mun yi nuna da yadda ake setting na Zealy daga buɗe account zuwa linking social handles da wallet da makamantansu. Wanda wannan shine bidiyo na ƙarshe game da Zealy da za mu zo da shi, na za mu yi bayani akan abu biyu. Na farko, ɗan bayani game da wasu sashin interface na Zealy ɗin da ya kamata mu fahimce su, abubuwan da ya kamata a ce mun fahimce su, kuma sannan za mu nunayyar na zahiri yadda ake gabatar da task na Zealy, shine kenan abu na biyu. Da farko, misali muka kalli top interface na Zealy, za mu ga muna da abubuwa kwara biyu. Kun ga muna da Zealy ke logo na Zealy, sai kuma nan gurin search bar, gurin da za ka yi searching sunan project ko kuma sunan wani campaign da kake so ka participating a cikinsa, wanda su da kalmar community suke amfani, kuma dai menene dai kawai ka ɗauka as project. Sai nan menu ɗin, website menu ɗin na Zealy. Idan kuka shiga ɓangaren sa, wanda mun yi bayani a baya, duk abun da ya shafi setting na account ɗinka ne, linking social accounts, setting wasu abubuwa da sauransu. Sai kuma ɓangaren my community ɗin nan, misali in ka shiga ɓangaren my community, idan har ka fara jibintar wani project, ka fara participating a cikinsa, to in ka shiga a ciki zaka ga jeren giyar project ɗin da ka fara cuɗanya da su. Maybe baka gama ba ko kuma ka gama dai, duk wani project da ka cuɗanya da shi a ɓangaren my community, a nan zaka ga list ɗinsu da sunansu da sauransu. Idan muka ɗan yi scroll ƙasa kaɗan, nan gurin filter ce. A nan gurin za mu ga new, promoted, trending da upcoming. Nan gurin na ce mana kamar filter ce, kamar ita filter tana kamar tana tankaɗo rairayo sashin wasu abubuwa da kai kaɗai kake da muradi akan su. Maybe suka ce kai kaɗai kawai kana muradin iya project ɗin da suke sababbi ne. To don haka wannan filter za ta yi amfani da in ka zaɓi ɓangaren new, to sai ta watso maka duk nau'in project ɗin da suka wanzu a Zealy, yan bana bakwai kenan, wanda ba su jima ba, fresh one, sababbi. Su kuma ɓangaren promoted, in ka taɓa misali, za su watso maka duk nau'in project ɗin da ya zama na an yi promoting nasu. Ire-iren waɗannan promoting campaigns ne wanda in ka taɓa ɓangaren filter ɗin nan zaka ga misalan su. Sai kuma ɓangaren trending, su kuma kawai nau'in project ma da zaka ga suke trending shine zaka ga an watso maka su. Kun ga wanda yake trending na farko akwai Enso, Zealy Zaps, Tonomi, Eco AI Agent, ga sunan bla bla. Sai kuma akwai filter ta uku, huɗu, upcoming. Su kuma za su watso maka nau'in project ɗin da su ba ma a fara wannan basilancin ba, zan ce maybe sun yi ba kai tsaye dai za mu iya cewa quest ɗinsu da task ɗinsu bai zama live za a iya fara jibintar su ba. Dole yanzu sai dai maybe zai iya zama a matakin sai dai kai joining waitlist ne nasu, in an fara ai alerting ɗinka cewa project kaza kaza an fara. Kun gane? Da wani abu mai kama da wannan. Game da wannan dai shine a taƙaice game da bayani akan wannan filter ɗin. Wannan duka project ɗin ne da za a baka misalan su. Idan muka kalli nan gurin, kun ga mun da ainihin inda muke ko farko nan gurin Zealy Zaps ɗin nan. To in kuka lura ku ga su kansu Zealy ɗin sun fitar da campaign, wato wanda suke masa ikirari da Zealy Zaps, inda mutum zai ina a ɓangaren trending ma ɗazu mun gan shi. Kun ga muka da ɓangaren collection, muka da ɓangaren trending, kun ga shine annabi ma yake trending. Kun gane? To su ma Zealy ɗin ne suka fitar da campaign nasu na karan kansu wanda suke kiran shi da Zealy Zaps, inda mutum zai na earning Zaps point. Wasu point ne da ake kiransu Zaps, wanda a nan gaba za su zama abin amfani, maybe ma sun fara zama abin amfani din wajen mutum ya zama a matsayin abin da za a kalle shi, a la'akari da shi wajen rewarding din shi a sauran campaign in kai joining na airdrop, domin ka dace da allocation mai tsoka da sauransu. Kun gane? Kamar yadda Galxe suke da nasu, su ma Zealy din ne suka fara suka yi western, suka wanzar da campaign din nasu, inda za a samu damar tara wannan Zaps point din da mutum zai tara, kuma za a iya converting nasu zuwa wani abu da ake kira loot boxes. Wasu akwati ne da zaka iya buɗe su ka samu reward. To don haka dai mutum ya daure ya zo ya participating a wannan campaign ɗin na Zealy Zaps ɗin, ku tara Zaps ɗin iya yadda za ku iya, la'akari da in kuka kalli ma Zealy platform har yanzu ba su da native token nasu mai zaman kansa. Ina ganin maybe wannan Zaps ɗin campaign ɗin ya zama ɗaya daga cikin hanyar za su zama kamar criteria ne na airdrop nasu a nan gaba, abinda ake hasashe kenan in sun tashi airdrop ɗin nasu. Wannan shine game da bayani na farko. Sai abu na biyu, misali wanda misali mutum yana so zai participate a project, Wani Zealy task ne kake so zaka yi na wani project na testnet ne ko ma wani project ne, to mutum maybe yana da hanya biyu: ko dai ka zo da kanka cikin kan platform ɗin na Zealy, kai searching sunan project ɗin, sai ka bibiyi task ɗin da yake available sai kai da sauransu, ko kuma maybe kana da wani community ne da suke provide links cewa ga links ɗin Zealy na ga maybe ga project da muke participating. Mu ɗauka misali kamar Monad, a ce Monad sun fitar da Zealy task da aka, sai a baka links ɗin Zealy task ɗin, sai a ce ka je ka danna ka shiga kai. To in ka taɓa link ɗin, kai tsaye zai shigo da kai kan gundarin ainihin campaign ɗin da Monad suka yi hosting na Zealy. Shine hanya ta biyu. Misali, sai ka in ka ga dama da kanka ma zaka iya zuwa ɓangaren search bar, gashi, ko ta search bar ɗin da muka nuna muku na farko, ko kuma wannan da inda kuka taɓa zai kai ku kan abin da kuke so. Ku searching sunan project. Bari mu fara gwada da Monad. Bari mu ce Monad, let's say no results for Monad. Kenan wannan yana nufin kenan Monad ba su yi hosting campaign a Zealy ba kwata-kwata, babu campaign ɗinsa a Zealy, babu wani task da zaka iya participating a under project Monad ka samu point. Kuma kenan bari mu canza shi. Let's check another one. Let's check, bari mu search Mega ETH, Mega Ethereum. Shi ma kun ga no result for Mega ETH. Kenan su ma Mega ETH ba su yi hosting event ba. Bari mu Somnia. Su ma Somnia babu wannan ɗinsu. Bari mu ce OG Labs. Bari mu ce OG Labs.
Ga Recall, bari mu search Recall project mu ga. Su Recall da mun confirm sun wannan. Sun yi hosting event, sai dai kamar har yanzu ba su fara wannan ba. Yawwa, to kun ga muna da project na Recall, sun yi hosting event nasu. Kun ga gashi project ɗin, sai mu taɓa kansa. To sai dai su abin da ban sani ba, ko har yanzu sun yi ɗora quest ɗin nasu ko kuma ba a ɗora ba. Kun gani? It seems that there are no quest available at the moment. Please check back later. Har yanzu babu wani quest available da mutum zai iya participating, kun gani? In ko ga dama mutum ya misali ɗaya daga cikin project ɗin da kake participating ne, sai ka join Recall Network, kai joining ɗin su, domin nan gaba ko da sun zo da wani abu na quest, za a iya alerting naka. To za ka iya sani cikin sauƙi. Bari mu duba project na yawa. Akwai wani sabon project ma da nake participating. Let's check Helios. Shi confirm ma suna da event a Helios blockchain a Medulla EVM Layer 1. To kun ga su suna da sun yi hosting event ɗinsu a Zealous. Ina tunanin ma za mu yi gwaji da shi, sakamakon a task ɗin nasa yana da yawa. In muka yi, insha Allah zai sa mutum ya fahimci duka sauran tasks da ya kamata ya yi a nan gaba. Suna da yawa tasks ɗin, kun gansu. To maybe in muka yi gaba ɗaya dukansu zai taimaka wajen ko da nan gaba ka zo yin wani quest, ba zai wahala da kai ba, sakamakon mun yi makamantansu da dama. Wannan dai shine a taƙaice da mutum zai iya lalubo wani quest da yake son ya participating a cikinsa. Okay, bas. To bari mu fara da, bari na nuna mana wani abu ɓangaren user dashboard. Akwai su bayanai da ya kamata mu fahimta. Bari mu yi amfani da Zealy dApps project ɗin, campaign ɗin kai zance. Kusan shi ma ya kamata gaskiya a daure a participating a Zealy dApps ɗin, kamar yadda na yi kwaɗaita mana a baya a ɗazu. Zan yi joining na Zealy dApps. Wannan in kai joining Zealy dApps, community ne na shi Zealy da yake ka yi joining community na Zealy dApps ne da ke iya Zealy platform. Kun gane? In kuka taɓa wannan abin da yake sama, kun ga task ɗinsu ma ba shi da yawa. Task ɗinsu and kawai za ka yi following Zealy a X, sai ka yi joining Zealy a Discord, sai ka yi joining Zealy a Telegram. Yanzu kafin mu fara gabatar da task ɗin, bari mu ne mana bayanin wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Farko akwai, za ku ga ga wata filter nan. Wannan tana ƙunshe da abubuwa ƙwara biyar: locked, open, in cooldown, in review, completed. Kun gane? Wanda kowane akwai abin da yake nufi. Shi ɓangaren locked, in kuka zaɓi locked, in har da locked, yanzu misali abin da aka yi ticking ɗin nan guda huɗu, kun ga banda completed muka yi ticking. To mun yi ticking ɗin wasu abubuwa ƙwara biyar, wanda muna nufin cewa duk nau'in abin da ya faɗa cikin ƙwara biyar ɗin da muke so a cillo mana. To muka ce ba iya, muka ce iya abu ɗaya muke so, maybe muna so duk wani quest da ya shafi ɓangare na farko, locked kenan, to shi muke so a cillo mana ko a nuna mana. Ma'ana nau'in quest ɗin da suka zama kamar they are not available a yanzu. Kun gane? A ɓangaren project ɗin na Zealet ba su zama available ba, ko kuma maybe sun zama available amma kuma sai mutum ya kammala wasu quest na baya Kun gane? Sannan zai samu damar buɗe su. Kamar wani abu ne da sai ka buɗe gida na farko za a buɗe maka gida na biyu, irin abin nan da ake na game. To kuma kenan a under wannan locked ɗin kun ga nuna mana babu komai a nan. To ɓangaren maybe zama bari mu ƙara filter ta biyu, open. Ita kuma open yana nufin kamar nau'in quest ko kuma a ce task ɗin ne da suka zama available. Kun gane? Don haka duk wanda ya zaɓi open, za a watso maka duka nau'in quest ɗin da suka available a ƙasan wannan project ɗin, wanda mutum ta kansa zai soma. Kun gane? Shi kuma in cool down, wannan na ukun kenan. Misali nau'ikan quest ne da mutum bai jima da kammala su ba, ko kuma za a iya cewa quest ne da kafa wasu quest ne da aka soma su kuma ana buƙatar a ɗora a gama, za ka ƙara dawowa nan gaba ka ɗora a kansu. Kun gane? Shine cool down. Shi kuma in review, maybe quest ne, nau'in quest ne da suke a matakin review, ma'ana ake review ɗinsu kafin a baka damar claiming reward ko makamancin haka. Shi kuma completed, in ka zaɓi iya completed, za a cilo maka iya quest ɗin da ka kammala su ne complete. Kun gane? Kai claiming reward, to shine za a baka. Abin da ya sa kuka ga yanzu filter ɗin bata yi aiki ba sosai, da ke mun haɗa da waɗanda da yiwuwar suke available ne. Kun ga ɓangaren open ɗin nan da muka sanya shi sa ya zama an sami quest a gurin, amma da za mu cire na open, to za ku ga maybe za ku iya ganin babu komai. Oops, it seems there is no quest available at the moment. Please check back later. Four quests hidden by filters. Kun ga kenan an ce nau'ikan quest kwara huɗu an yi hiding ɗinsu ko kuma filter ta ɓoye mana su. Allah sa dai kun gane amfanin filter ɗin nan. Yau da gobe dai in kuna amfani da ita za ku ƙara fahimtar wasu abubuwan, sai yau da gobe ne kake amfani da su za ka ƙara fahimtar su. Kun gane? Yanzu in na cire gaba ɗaya wannan na ce open, ina so a bani iya list ɗin quest ɗin da na kammala su. To sakamakon yanzu muka buɗe, za ku kwata-kwata babu wani quest da na kammala. Kun gani? Wannan shine dai a taƙaice game da wannan filter ɗin. Sai dai kuma idan mutum ya ga zai rikice wai zaɓar filter da wani abu, kawai ku bar shi a yanayin yadda yake, kar ku taɓa. Kun gane? Akwai dai lokacin da yake da amfani, amma idan mutum ya ga kamar zai rikice, zai rikita shi, to kawai ku bar shi a yanayin yadda suke haka. Kun gane? Abu mai muhimmanci na gaba da za mu fahimta shine nan gurin ɓangaren user dashboard. In muka taɓa shi, yana da muhimmanci mu fahimci ɓangaren user dashboard ɗin, abubuwan da ya ƙunsa. Kamar ɓangare ne da ya shafi kai karan kanka mai account ɗin na Zealy. Duk wani abubuwa da ya shafe ka zaka same shi a ɓangaren user dashboard ɗin nan. Kun ga wannan ɓangaren, za ku ga jeren giyan nau'ikan project ɗin da muka fara jibintar su ko muka yarda za mu muke a matakin bibiyar su, to shine za mu ga list ɗin su a nan. Kamar yadda za ku ga in kuna joining server a Discord haka, to su ma wannan project ɗin ne. Don haka duk wanda kake so daga nan ma ba sai kai search ɗin su, za ka iya taɓa shi ya mai da kai kan, ko ka taɓa wannan, ko ka taɓa wannan, kowanne idan ka taɓa zai shigar da kai kan project ɗin. To misali in na zaɓi na ce wannan ya da suna akan Zealy ne. Kun ga yanzu muna kan Zealy ne ko? Yanzu kun ga misali muka zaɓi Zealy campaign. To a ɓangaren Zealy campaign ɗin za mu ga idan muna so za mu tafi ɓangaren quest ɗin su, gabatar da task da quest, shine za mu bar shi akan wannan. Kun gani? Shine za ku ga muna kan ɓangaren quest ɗin su inda za mu yi task, following ɗinsu a Twitter haka, participating a sauran abubuwan nasu. Idan kuma ka zaɓi ɓangaren leaderboard nasu, in ka zaɓi ɓangaren leaderboard zai kawo ka ɓangaren, zai nuna maka kamar matsayin matakin ranking na majibinta project ɗin wanda suke campaign ɗin a lokacin. Maybe wata rana mutum ya tsinci kansa a na ɗaya. Kuma wannan a matsayin na farko a leaderboard ɗin nan shine your local address, shine a leaderboard na farko. Kun gane? Sai dai kuma is possible, sirrin fa wannan mutum ya zama ya gan shi a top na sama sama shine kawai ka fara jibintar campaign da wuri-wuri, in an fara a fara daga kuma ka mai da hankali. Wannan su ne sunayen mutanen, kun gane? Maybe in kai ma ka ga sunan kana maybe kai ma da aka ganka a sama sama, to sunanka a nan zaka gan shi da logo ɗin da mutane suke amfani da shi a Zealy ɗin, kun gane? Wannan kuma SP point ɗin da suka tara, wanda shi a leaderboard suna amfani da Zealy ɗin, suna amfani da wani abu da ake kiran shi wannan SP point kenan. Wanda ana tara su wannan point ne ta dalilin ƙwazon mutum, irin task ɗin da ya quest haka da sauran abubuwa, referring haka da sauransu. Yanayin ƙwazon ka, yanayin SP ɗin da kuma yawan abin da zaka tara. Kuma shi wannan SP point ɗin shi ke determining nauyin allocation ɗin da zaka iya samu na airdrop idan an zo yi. Maybe wannan quest ɗin sai ya zama ba a Zealy campaign muke ba, maybe a campaign ɗin Monet muke. To in ka fi tara yawan ZP SP kai, to zai iya determining cewa kana akwai yiwuwar zaka fi samun reward mai yawa. Wannan shine ɓangaren leaderboard. Sai kuma ɓangaren inbox. Shi kuma ɓangaren inbox kamar a nan ne za ku ci karo da wasu notification ko kuma wasu alerts da sauran abubuwan da su platform za su na recommending naku, ko kuma suna sanar da ku cewa, suna tunatar da ku cewa mutum ya zo ya gabatar da abubuwan, maybe lokacin ya kusa kurewa haka da sauransu. Kun gane? Shine za ku samu a ɓangaren inbox. Yawanci dai notification ne da sauransu. Yana dai da muhimmanci mutum ya rinka bibiyar inbox din.
Maybe za a iya ce maka ga wani reward ka samu, nan da kwana kaza zai yi expire in baka yi claiming ba. To kun ga rashin bibiyar inbox ɗin zai iya yiwuwa ka zo a samu issue. Shi kuma wannan rewards, ɓangaren reward bai zama, maybe future ɗin bata zama an wanzar da ita ba. To idan muka tafi can bottom na interface ɗin, za mu ci karo da abu biyu: daily challenge da kuma ɓangaren za ku ga username ɗin mutum, kamar namu Bin Usman TV gashi. To su kuma wannan ɓangaren user daily challenge nan kenan, wasu challenge ne da za ana sanya wa mutum kullum yana kammala su, kuma ana tara Zaps point in ka je ka kammala wannan quest ɗin ko task ɗin. Duk bayan 24 hours ake resetting. Kun ga gashi nan a matakin progress ɗina, task ne kwara uku, ina kammala su wannan abin zai cike da nan gurin. To shine zan yi completing, zan kammala task ɗin. Sai kuma wannan matsayin nan gurin yana magana akan matsayin level ɗin da mutum yake. Kun gani, idan kana level 1 ne ko kuma level 2 ne ko kuma level 2 ko level menene dai, duk mutum zai gani. Wanda wannan dan layin shi kuma yake nuni, yana kamar nuna maka matakin progress ɗin da kake a matakin level ɗin kake. To wani abu ne zaka kammala ka fada next level. Kun gani? To an ce in ka mallaki SP point kwara 100, to shine na kammala fita daga level 1, maybe zan shiga level 2. Maybe za a iya cewa an ka gama level 1, zaka ga nan gurin ya sauya daga level 1 ya da level 2. Shi kuma SP ɗin an sauya adadin SP ɗin daga kwara 100 maybe ya da kwara 300. Sai a ce maka in ka ƙara kaiwa matakin da haka tara SP point kwara 300, to shine level ɗinka ya dawo level 2. Kun ga wannan dai shine a taƙaice game da sauran abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu gane kuma fahimce su a Zealy platform ɗin. Yanzu sauran abin da ya rage mana ɗaya shine kawai participating a zahiri na yadda ake, bari mu taɓa wannan ɗin, mu taɓa ɓangaren quest ɗin. Participating a yadda ake jibintar quest na campaign shine muka ce muku za mu yi amfani da campaign ƙwara biyu mai misali da shi. Kun ga campaign na farko da muka shiga shine na Zealy. Kun gane Zealy campaign da suka yi hosting campaign nasu, ina ga watan farkon watan ne ko kai watan da muka fita suka yi campaign ɗin ya zama live. To yanzu a cikin campaign ɗin za ku ga waɗannan su ne nau'ikan abubuwan da ake so mu yi. Kun gani? Na farko gashi, na farko, earn your Zaps using earn your Zaps ta hanyar kai following ɗinsa a X. Na biyu, kai joining ɗinsa a Discord. Na uku, kai joining ɗinsa a Telegram. Shi kuma sai hanya ta biyu shine referring. Shine in kai referring mutane, weekly ake tara reward ɗin. Mu je kai tsaye mu abubuwan da suke wanda generally kowa zai iya participating a cikinsa. Na farko an ce mi following ɗin Zealy a Twitter page ɗinsu, Twitter handle ɗinsu. To yanzu za mu fara zuwa mai following ɗinsa a X, sai mu dawo mu na Discord, sai mu dawo mu Telegram, sannan sai a bamu dama mai claiming ɗin point muka samu ta dalilin wannan. Wani abu mai muhimmanci da ya kamata na gaya muku anan shine, kun sani a karon farko a baya bidiyon da muka yi na yadda za a yi linking social handles na Twitter, Discord da sauransu. Mun ce muku duk wani handle da kai linking ya zamana in ka zo za ka gabatar da quest, to ka tabbatar da su kai. Kun gane? Yanzu ya zamana Twitter ɗin da zamu je mu follow ɗinsa akai, mu tabbatar da ita ce dai muka yi linking ɗinsa akan Zealy ɗin, sannan muka yi register da sauransu. Saboda in ya zamana aka kama mutum yana yin abubuwa na zamba cikin aminci, to ana blocking ɗin account ɗinka ne. Kun gane? To yanzu dai bari mu je mu follow ɗinsa a X, kuma sai na je na danna menene, follow. Kuma na tabbatar Twitter account ɗin ita ce akan wayata. Kun gane? Sai na ce follow Zealy Iran military commentary. Kun ga mun yi following ɗinsu, to sai mu koma. Sai mu ce follow. Mun yi following na Zealy, sai mu following Zealy Spritz. Follow. Mun yi following na, sai mu koma mi claiming point ɗinmu, sai mu ce claim. Kun gani, shi kenan, alhamdulillah, quest ɗinmu ya kammala successfully. Kun ga za mu iya danna nan next quest ko kuma mu koma mu taɓa na biyu, duk ma wanda muka yi yayi daidai. Sai mu ce joining, za mu je mu joining server ɗinsu. Wannan zan katse ne joining server ɗin, ko kuma let's go kawai saboda gudun kar bidiyon wai ya tsayi. Wani mai sharp sharp. Accept. What do you want to do in the community? Join the crew. I'm community manager looking for support. Finished. Join L Zealy. Let's go back. Na riga na joining server ɗin, sai na ce good. Kun gane ai da na joining ɗinsu a Discord, Discord ɗin na fa tana makale a jikin Zealy, account na Zealy. In ma baka yi ba za su gane, kun gane?
Sai na claim reward, sai na ce next quest. Quest ɗin damun ƙwara uku ne. Ina ga daga wannan shi kenan mun ƙare. Mu danna quest. Mu ga mene. Okay, na gaban Telegram ne, in ban manta ba. Yau wato su a matakin joining na tele za ku ga ya ɗan bambanta na baya. Wannan sun ce in muka yi joining ɗin su, sannan mu screenshot alamar cewa ga proof, shaidar mun yi joining ɗinsu a Telegram, sai mu zo sai mu uploading a nan gurin. Wannan link ɗin za mu taɓa, wannan shi za mu taɓa mu shiga mu joining, sai mu ce join, sai na ce sai na screenshot wannan. Kun gani? Dan sai na koma kan no, yeah, sai na cancel ɗin shi. Mala abin da suka ce tunda mun yi join. Okay, to sai mu ce choose file. Hoton da muka yi screenshot shi za mu yi musu uploading yanzu. Kun gane? Ga hoton can a sama. Su za su duba za su gani, sai mu ce done. Sai mu claim reward, sai mu danna back sakamakon mun kammala quest ɗin. Wannan shine iyakar quest ɗin da ya zama available a ɓangaren Zealy, kuma gashi mun yi completed annual zaps, mun kammala shi. Kun gani ya nuna completed. Haka muka taɓa ɓangaren filter yanzu za ku ga in muka ce muna buƙatar a nuno mana iya quest ɗin da muka kammala, za ku ga ƙwara ɗaya. Kun gani? Sakamakon a ɗazu da muka yi da bamu kammala kowane quest ba, ba mu da ba wutan, babu wani available quest da aka nuna a gurin. To wannan shine. Yanzu nan gaba akwai quest ɗin da za su rinka bijiro da su lokaci zuwa lokaci, kun gane? Da ke sabo ne shi sa aka muka ga iya ƙwara ɗaya. Yanzu bari mu je mu gabatar da quest ɗin Helios, saboda ai shi yana da yawa, akwai abubuwa da yawa da zamu yi a cikinsa, kuma abubuwa ne mabambanta da aka zai taimaka ko da nan gaba zai zo gabatar da wani quest ba zai wahalar da shi ba. Bari mu koma. Kun ga ai kamar na riga na yi yawa wannan project ɗin na Helios ne ko menene? Ita kuma hanyar da zamu bari mu bi ta amfani da link, maybe sai mu je kamar daga group ne muka danna link ya shigo da mu cikin Zealy platform ɗin. Kun gane? A matsayin hanya ta biyu, ko da mutum ya saba da sai dai amfani da link, to sai mu bi wannan hanya ita ma domin a fahimta. Bari mu je.
Yauwa, yanzu mun shigo. Misali kamar wannan shine link ɗin da aka baka, to sai ka clicking a kansa. Zealy task ne, an yi dropping ɗin a group ko me, sai ka taɓa kansa ko kuma kai copy ɗin link ɗin ka shiga ta browser ɗin da kake so. Kun gane? Maybe browser ɗin da kake so ya bi da kai ba kai login na Zealy account ɗinka ba, to sai ka ɗora link ɗin a inda ka yi login. Kun ga yanzu gashi ya shigo mana, za mu fara taɓa nan da aka sanya join Helios blockchain. Yanzu in kuka lura za ku ga tasks nan daban-daban muke da su. Ga su nan, follow wannan ɓangaren welcome to Helios.
To don haka wannan ɓangaren quest ɗin da su za mu fara. Na farko za mu following ɗin, suka ce follow us on Twitter. Za mu follow ɗinsu a Twitter, za a ba mu 100 point SP kenan. Za mu join our server suka ce, sannan muka join server ɗinsu za a ba mu SP ƙwara 350. Suka ce engage with our new tweets. Mi engaging da sababbin tweets ɗin da suka yi a Twitter. Shine za mu je mu liking, retweeting da comment. Kun gane? Za su ba mu point 350. Suka ce join our Telegram, quest na huɗu kenan a ɓangaren welcome to Helios ɗin nan, za su ba mu point ƙwara 200. Suka ce follow so menene Solaris 12, kamar wani handle ne a Twitter ɗinsu ko na dev ɗin su ne ko ma me za a following, za su ba mu point 150. Kun gane? To waɗannan da su za mu fara sakamakon sun fi sauƙi. Kun gane? Farko za mu fara da na farko. Da aka duk wanda ka shirya za ka fara ta kansa, kawai sai ka taɓa kansa. Za su gaya maka abin da za ka yi, sai ka je ka yi following ɗinsu. Mutum ko da misali bai iya karanta Turanci ya fahimce shi ba, to wani abin kawai za ku rinƙa la'akari da wani guri ne ko ga alamar link an baku. Tunda za mu fara da follow on Twitter, sai mu taɓa gidan gaba ɗaya, zai shigar da mu gurin da za ku ga alama ko link ne ko wani ɗan button ne da ya turu. Alamun in ka taɓa shi zai kamar hyperlink ne da zai shigar da kai wani guri. To haka za mu yanzu.
Yauwa, sai mu claiming reward ɗinmu na mu ga 100 XP ko? Gashi nan zai claim successfully sakamakon task na farko da muka kammala. Kun gane? You have to follow account. Sun ce wai ba mu follow nasu ba, bari mu je mu sake mu taɓa link ɗin domin ko wani abin ne aka samu issue ya ƙi. Mu dawo sai mu sake claiming reward ɗinmu. Daman ko da ka ga ka je ka kammala task, ka je claiming reward, sai aka nuno maka jan rubutu irin wanda suka nuno mana a ɗazu, to sai mutum ya ƙara komawa ya abin da suka ce. Kun gane? Shine. Yauwa, yanzu kun ga yayi, sai mu tafi next, sai mu danna nan da aka sanya next quest, zai buɗe mana quest ɗinmu na gaba inda za mu joining na Helios blockchain server kenan. Daman mun yi makamancinsa a baya. In kuka lura ya da mu farko, again ma mu taɓa kansa, mu claim reward ɗinmu, sai mu tafi next quest. Yawa, shi kuma wannan quest ɗin ya bambanta da na baya. Abu biyu suka ce za mu taɓa kan retweet ɗin nan, mu je mu retweet ɗin post ɗinsu, liking, a retweet, sannan kuma a je a yi liking. To za mu fara taɓa kan retweet ɗin ne, zai kai mu kan Twitter page ɗinsu inda suka yi post ɗin wannan rubutun. Kawai sai mu retweeting. Kun gani, sai mu reposting da retweeting duk abu ɗaya yake nufi. Mun ga dama a zuwa ɗaya za mu iya zuwa mu har liking ɗin. Kun gane? Sai mu koma sai mu je mu na biyu. Ko dai dan kar su detect ɗin mu, bari mu taɓa kan kamar za mu je mu like ɗin, sai mu dawo. Tunda ai mun riga mun yi liking ɗin, ba wata manuba. To shi ma wannan na biyun haka za mu kamar yadda muka yi na farko. Mu je mu retweet, sannan mu liking, sannan sai mu zo mu claim reward ɗin mu. Da haka za mu ta tafiya har mu ƙarasa wannan quest ɗin da suke wannan ɓangaren. Dama ƙwara biyar ne ko shida, za mu je mu kammala su. Amma na Telegram yanzu ko su ne dai ko ma me, yanzu sai a da ce sai ka ɗan yi wani verification, kamar shi ma na verification na captcha ne don taƙaita bot joining channels. Bari mu taɓa wannan abin da ya dishi dishi mu ga me suka ce mana. Wai mu zaɓi wani emoji ne yake nuna alamun tsoro. Kun ga shi ne wancan disapproval emoji, wannan ɗan yatsa. What is 5 plus 4? 9 kenan. To shine abin da za mu yi. Sai mu taɓa click here to join. Shikenan, yanzu an tabbatar ba robot ba ne. Sai mu koma mu je mu claiming point ɗin. Yauwa, next quest ɗin da za mu yi. Shi wannan quest ɗin ya shafi inviting ne. Mun gani, za ka inviting mutum uku, ka zo ka claiming reward ɗin 250. Wanda ya gaba shi da dama wannan, kawai ku rabu da shi na inviting. Kun ga ma guda uku ne quest ɗin: invite 3 friends, 10 friends, 25 friends. Kai earning point, ga su nan.
A cikin ɓangaren wannan sashin quest ɗin muna da make a post about Helios, engage with our founders most result, engage with educational tweet. Ina ganin kamar bari mu wuce shi mu tafi can quest ɗinmu na ƙarshe. Bari mu fara da su learn about Helios ɗin nan, quest ne ƙwara biyu a ƙasan wannan. Mu je mu karanta wani article ne wanda aka wallafa a ƙasan wanda ya shafi Helios, sai mu zo kuma mu amsa tambayoyi akan abin da muka karanta. Kun gane? Shine ga link ɗin nan. Wannan shine link ɗin da zai kai mu kan article ɗin da aka yi bayani. Wasu rubuce-rubuce ne ko kuma wani abu da ya shafi blockchain ɗin na Helios. Sai mu taɓa shi mu je mu karanta bayanan. Idan mutum ya ga karanta bayanan zai ɓata mai lokaci. So da dama za ku in dai an baku quest na da za ku gabatar a Zealy ne ko Galxe, sometimes an haɗa muku da amsoshin tambayoyi, a ce muku number 1A, number 2B, number 3, wani abu mai kama da wannan. To a wajen kawai in kun shiga kamar za ku karanta, kun ɗan scrolling, kun karanta abin da kuka karanta, sai ku dawo sai ku amsa tambayoyin based on amsoshin da aka baku lokacin da aka baku link ɗin gabatar da quiz ɗin. Kun gane? Maybe wanda ya fara yin quiz ɗin da kansa ya je ya gabatar da, ya karanta abubuwan kuma ya samu amsoshi. Ni na ɗan karanta wasu articles ɗin. Bari mu je mu amsa tambayoyin da za mu iya. Shi kansa karanta article ɗin akwai claiming point da za ka. Yauwa, ga tambayoyin nan aka ce which consensus model secures the Helios network? So, consensus mechanism, I think A. I'm sorry. Besides stake, what additional metric determines a validator's influence in Helios? Age of validator? No, ba shi bane. I think C ne. Reputation score built from performance and of time. Let's choose it. Sai tambaya ta uku, the whale limit mechanism begins reducing APY for any single entity that controls more than what share of total stake? 25% ko 5% ne? Bari mu fara zaɓar 25%, in bai ba sai mu gwada 5%. Let's try and see. No, ba shi ba ne. Bari mu zaɓi 5% ɗin, sai mu ce claim. To shi kenan, an baka amsa ma haka za ka yi ka amsa tambayoyin. Kun ga mun kammala da quiz ɗin guda biyun nan na can ƙarshe.
Yawa, sai sashen waɗannan quest ɗin na ɓangaren referrals ɗin, tunda mun ce za mu tsallake abin da ya shafi na referral, amma muna da ƙwara uku available da za mu iya yi a under wannan a sashen su. Make a post about Helios shine ka ƙirƙiri wani post wanda yake bayani akan blockchain na Helios. Irin ai Helios blockchain ya zo ne solving abu kaza da kaza, ana ganin is haka dai, wani abu mai kama da wannan wanda ba za ka iya post a kansa ba sai ka ji ka karanci bayanan su. Ina bayanan da muka shiga ɗazu, wannan article ɗin da aka fitar mana na Helios blockchain is blah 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 blah. To idan ka karanta suka fahimta, to shi ka amfani ka laƙanta sai ka yi rubutu. To wannan zai iya zama kamar obstacle ne ga wasu, da haka za mu yi amfani da best simple way da za mu yi solving wannan shine za mu yi amfani da AI ya mana generating post ɗin da kansa, kun gane? Shi kuma post na gaba na engaging with our founders most recent article da kuma engage with our educational tweet, kawai retweeting ne da liking zami, wannan normal, ba su da wahala. Haka yanzu bari mu fara da na ƙarshen na engage with educational tweet shashab, sai mu je mu yi na making post ɗin.
Yauwa, sai wannan wanda za mu making post. Ku nutsu sosai, ku tsaya ku fahimci yadda za mu gabatar da wannan, yana da amfani sosai. Ɗan strategy ɗin da za mu yi amfani da ita. Na farko suka ce wai post about Helios on X and tag, wai mai ƙirƙiri post akan Helios kamar yadda muka bani a Twitter kenan. Sannan kuma mai tagging a cikin post ɗin namu, mai tagging ɗin wannan handle ɗin Helios Layer 1. To kun ga kenan muna buƙatar zai mana amfani da haka. Za mu copy wannan, za mu yi copy ɗin ta wannan handle ɗin kafin mu bar gurin nan. Sannan wai mun gama yin abin da suka ce mana post ɗin, sai mu kwafo link ɗin post ɗin namu da muka ƙirƙira a Twitter, sai mu zo sai mu pasting ɗinsa a nan gurin, nan gidan kenan, sai mu danna, shine za mu samu damar claiming, amma sai sun yi review ɗin wannan quest ɗin. Da haka za mu kwafi wannan handle ɗin. Yanzu za mu yi amfani da ChatGPT ne, kun gane, sai mu je mu ɗauko bayanai akan Helios. Wannan su ne article ɗin da muka shiga ɗazu wanda aka bayani akan menene Helios blockchain da sauransu. To za mu yi copy ɗinsu gaba ɗaya. In muka yi copy, sai mu dawo kan ChatGPT. To sai kai pasting wannan article ɗin da muka kwafo daga website ɗin, sai mu dawo ƙasa, sai mu ce na rubuta na ce "I was asked to create", an tambaye mu mu yi post akan Helios project, da aka kai amfani da bayanan da muka sanya muku a sama, sannan ku kirkira mana wani haɗaɗɗen post. Muka ba ChatGPT ɗin dama, za ku ga zai ƙirƙira mana post ɗin, sai mu copy ɗinsa, sai mu je mu amfani da shi. Yau kun ga post ɗin yanzu ya fita, sai mu copy ɗinsa daga inda aka sa welcome ɗin nan zuwa ƙarshen hashtag ɗin nan, za mu copy ɗinsa, sai mu tafi kan Twitter ɗinmu yanzu. Wannan gurin in za ka yi post, sabon post a Twitter, shi mutum zai taɓa. Kun gani wanda aka sanya post ɗin nan, to za a ba ku gurbin da za ku yi rubuta abu. To za mu iya ɗaura har da hoto haka don ya ɗan fi post ɗin ya fi zama look nice. Kun ga mun ɗora hoton Helios, sai mu pasting wannan rubutun da muka kwafo yanzu daga ChatGPT. Yawwa, kar ku manta mun yi saving wannan handle ɗin a clipboard ɗazu, gashi nan Helios Layer 1. To sai mu zaɓi wani guri da ya dace, shi ma sai mu pasting wannan handle ɗin. Kun gane? Saboda sun ce za mu yi tagging nasa. Shi daman tagging shine sai ka rubuta at, sai ka rubuta sunan handle ɗin da kake so kai tagging, zai fito a launin blue. To shine ka yi tagging ɗin handle ɗin mutum. Kun gane? Shine da ake tagging. Amma muka lura mu ga kamar tsayin post ɗin yayi yawa, saboda in dai Twitter ɗinka baka yi upgrading nasa zuwa ka yi upgrading ɗinsa ba, to akwai adadin character ɗin da ba za ka iya rubuta su ba lokacin posting. Na manta wani adadi nawa ne. Na haka yanzu za mu goge wannan wanda ya zo a launin jajajajen nan. Ko dai bari mu zaɓi rubutun da muka ga kamar za mu iya cire shi, sai mu cire, sai mu bar saura. Kawai sai mu yi posting. Mun yi posting, sai mu copy wannan link na post ɗin namu, sai mu je mu pasting a wannan quest ɗin namu, shi ke. Za ku ga post ɗin shi wannan yana matakin review, sakamakon sun ce sai sun sake zuwa sun duba, sai sun duba sun ga shin abin da suka ce kayi kayi ɗin. In ba kai ba, to ba za su baka reward ba, za su yi rejecting. Yanzu yana matakin quest and review kenan. Yanzu gaba ɗaya quest ɗin da ya rage mana kwara huɗu ne. Na farko, engage with announcement tweet.
Na farko da muka tsallake su kenan. Shi wannan za ka yi reply, za ka yi comment, za ka yi retweeting. Na biyu kuma, submit proof of Pulsar claim. Za ka ba da shaidar cewar ka fara claiming ɗin Pulsar ɗin Helios testnet. Ka nuna a wallet ɗinka ga inda kai claiming Pulsar ɗin. To ko kenan kuna buƙatar link ɗin da zaka je ka fara kai joining da testnet ɗin na Helios, kai claiming Pulsar, sai kai screenshot ka nuna musu shaida. Sai quest na uku, post about testnet going live, shine kai posting a Twitter ɗinka cewa testnet da Helios Fire is going live, ko kuma an yi launching nasa, wani abu mai kama da wannan. Sai quest na huɗu kuma, engage with posting announcing, shine normal retweeting da kuma liking. Da haka da za mu fara ta kan shi saboda ya ɗan fi sauƙi. Yau shi ma wannan quest ɗin dole za mu yi amfani da, bari mu yi amfani da ChatGPT domin ya sauƙaƙe mana. Mu je mu ce mu yi copy wannan rubutun na farko, sai mu yi amfani da shi. Mu ce muna so a fitar mana da first, ga kuma kalar tambayar da suka yi mana. Shi ne za mu copy wannan rubutun, sai mu je ChatGPT ɗin, sai mu rubuta, sai mu ce "I was asked to also to do so." Zai ba mu nau'in abin da muke so. Sai mu ɗauki first ɗin, sai mu je mu yi amfani da shi a Twitter ɗin. Sannan mu kwafo link ɗin post ɗin da muka yi, mu zo mu pasting. Kun gane, kusan irin na farko ne. Sai dai ƙari a kansa, sun ce ka haɗa da link ɗinka na Helios testnet. Kun gane? Ka haɗa da link ɗinka, ka haɗa a cikin post ɗin, a cikin matakan da mutum zai yi. To kun gurin wannan link ɗin shi za mu sanya link ɗinmu. Duk da link ɗin ma na Zealy ne, amma ba damuwa, zai yi. Yawa, wannan quest ɗin shine wanda suka ce za mu nuna shaidar cewa mun fara claiming Faucet. Da aka shaf bari mu je mi amfani da link, saboda sun ce dole sai dai ka amfani da link ɗin da wani ya referring naka. Don ka amfani da link ɗin, sai ka je kai claiming Faucet, sai ka je kai screenshot, ka nuna musu shaidar a wallet ɗinka ga inda kai claiming Faucet da sauransu. Kun gane?
Yanzu wannan shine za mu je mu register da Helios testnet. A wannan matakin na amfani da Bitget Wallet ne, browser ɗin Bitget Wallet, saboda sauran browser ɗin sun ɗan bani issue, matsala na ƙin functioning yadda nake so. Ɗan ƴar shaidar ka yi claiming Faucet ɗin, ita za ka yi screenshot. Za mu yi screenshot ɗinta, ta nan za mu shiga ta wallet ɗinmu, ta inda HLS Faucet token ɗinsu ya bayyana a wallet ɗin, shi ma sai mu screen. Gashi alamar mun yi claiming completed, za mu screenshot. Amma kuma ta wallet ɗin inda na shiga bai nuna ba, amma duk da haka zan yi screenshot gaskiya. Sai na taɓa nan wajen choose a file ɗin nan ne uploading wannan hotunan da muka yi screenshot a matsayin shaida.
Yau wasu sai wannan quest ɗin na ƙarshe yana da muhimmanci. Abu uku za mu reply, za mu retweet, sannan za mu liking. To a reply ɗin da muka yi a post ɗinsu da muka yi reply, kun gane? In muka taɓa kan reply ɗin ya kai mu gurin da muka yi reply, to sai mu copy link ɗin reply ɗin da muka yi na post ɗinmu, ba wai post ɗinsu ba.
To shi za mu zo mu yi pasting a gurin. Shi kenan abin da ya rage mana kenan a testnet. Wannan shine a taƙaice game da abin da ya shafi Zealy. Muna sa rai insha Allah duk wanda ya fahimci yanayin yadda muka fitar da nunayyar wannan quest ɗin na Helios tun daga farko har ƙarshe ka fahimta, to za ka samu sauƙi wajen duk wani quest da zai zo maka a Zealy, za ka iya participating a cikinsa. Duk wani nau'in abubuwa mun nuna yadda ake yin su, kun gane? Wannan shine a taƙaice. Mu ne kuwa fatan alkhairi, bye bye.